Naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. Duk sanda suka fura wata fitar fitina, sai Allah ya kashe ta, kuma suna yaɗa barna a bayan ƙasa, Allah kuma baya son maɓannata. Ga su da cin dukiyoyin mutane da ta'amuli da riba. Fa bi zulmi min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa aklihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa atadna lil kafirin minhum azaban muhina. Ubangiji subhanahu wata'ala yake saboda zaluncin waɗanda suka ce su Yahudawa ne, Allah ce haramna alaihim tayyibatun uhillat lahum, muka haramta musu wasu abubuwan jin daɗi da aka halatta musu. Allah ya haramta musu wasu abubuwa da a da halal ne su ci, aka haramta musu saboda zanto uquba gare su. Wa bisaddihim an sabilillahi kathira, da yadda suke hana mutane bin hanyar Allah sautari. Wa akhdhihim riba, da yadda suke ta'amuli da riba, suke karɓar riba. Yana daga cikin abin da ya ja musu tsana a ƙasashen Turai lokacin da suke zaune a ƙasar Turai, bayan fasadi da suke yaɗawa. Duk da kaga gidan karuwai, to su suka kawo shi. Duk da kaga gidan caca, su suka kawo shi. Gidan shaye-shaye, su suke kawo shi. Wanda ya karanta tarihin Yahudawa da yadda suka yi a ƙasashen duniya aka riƙa fatattaka su, zai ga cikin irin waɗannan abubuwa da suka riƙa, irin waɗannan abubuwa suka riƙa yaɗawa. Sannan ga shegiyar ta'amuli da riba, suka mai da kowa ya zama bawansu saboda riba. Ka duba yanzu yadda bankuna na duniya suka talauta ƙasashen duniya. Ƙasa mai arziki, mai wadata, amma a sa ƙasar ta riƙa karɓar bashi, ƙarshe ya zanto arzikin ƙasar kawai yana tafiya, yana wato zirara ne a cikin asusunsu. Gashi kuna samu, amma kuma su suke karɓewa. Zabin da yake faruwa kenan a ƙasashe duka masu tasowa. Sun ci bashi, bashin da yake kunshe da riba da Allah ya cire masa albarka, sannan kuma ya ƙi biyuwa. Ba uwar kuɗin ba ce mai wahalar biya, a'a, ruwan shine mai wahalar biya, shine zai ta hayayyafa, kuma kullum ƙara kauri yake yi, ƙara yawa yake, ba ka iya biyan sa. Sai gaba ɗaya an tatike ka, an mai da kai talaka fitik, ya zanto ba abin da za a tatsa a jikinka, sai a yi taro, sai a ce an yafe maka. Sai ka zo kana godiya an yafe maka basussukanka, wanda bashin tuni ka biya shi, ka biya ninkin ba ninkinsa, amma haka za a yi ta yayatawa cewa ka kasa biyan bashi kuma an yafe maka, an maka alfarma. Akwai wulaƙancin da ya kai wannan? Shi yasa tun a zamanin Annabi Musa alaihi salam Allah yake ta musu uquba iri-iri. Ka duba sanda Allah subhanahu wataala ya ce su kakkashe kansu, saboda Annabi Musa ya tafi ganawa da Ubangiji subhanahu wataala cikin kwanaki 40 da Allah ya zai gana da shi. Kafin ya je ya dawo, wai har sun riƙi ɗan maraƙi sun kama bautarsa, sun yi watsi da nasihar da Annabi Haruna ya riƙa yi musu, har Annabi Haruna ya ji tsoron kada ya matsa musu da nasiha ma su kashe shi, saboda sun saba. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya tashi karɓar tubansu ya ce su kashe kansu. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadhikum al-ijl fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Saboda haka aka ce su kashe kansu. Wannan uquba ce da Allah subhanahu wataala ya yi musu saboda zaluncin su da rashin kyautawarsu. Saboda rashin kyautawarsu ne Allah ya sauka ya haɗa su da wulakanci da kaskanci. Duribat alaihim dhillatu wal maskana wa duribat alaihim dhillatu wal maskana. Allah ya haɗa su da kaskanci da kuma wato talauci. Ya zama da duk inda suke, kowa menene Allah ya haɗa a hannunsu ya ba su na dukiya, talaucin suke gani a idansu. Wannan wadatar duk ba sa ganinta. Wanda yake talaka fitik ya fi su samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Gani suke a koyaushe za su iya rasawa. Allah subhanahu wata'ala ya mai da su birai, ya mai da su aladu saboda lalacewarsu.
Wa laqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi as-sabt fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Ce kun san waɗanda suka ƙetare iyakanmu game da lamarin Asabar da Allah ya ce su huta a ciki, kar su fita aiki. Amma suka kawo wasu dabaru yadda za su yi su ɗin, amma a fakaice. Allah ya fishi da su, ya mai da su birai, ya mai da wasu alhanzir, wato aladu. Allah ce: "Qul a'unabbi'ukum bi sharrin min zalika mathubatan 'inda Allah, man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut, ulaika sharrun makana wa adallu an sawa'is sabil." Allah ce: shin bana ba ku labarin waɗanda suke da mafi mummunan sakamako ba? Man la'anahu Allah, su ne waɗanda Allah ya la'anta, wa ghadiba alayhi, ya fushi da su, wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir, ya sanya, ya mai da wasu daga cikin su aladu, birai da aladu, wa abada taghut, wasu daga cikin suka bauta wa gumaka a lokacin asrul qudat. Haka suka dinga bauta wa gumaka irin wanda suka ga mutanen Kan'anawa suna yi, suka ɗauko su kawo su gidajen suna bautar su. Yace ulaika sharrun makanan, waɗannan su ne ke da mafi munin matsayi, wa adallu an sawa'i sabil, suka fi kowa kaucewa hanyar Allah. Hakanan a zamanin Annabi Musa alaihi salam, Allah ya sa musu tih, suka riƙa ɗirkaniya a bayan ƙasa. Bayan Annabi Musa alaihi salam Allah ya umarce shi ya gaya musu su shiga Baitul Maqdis. Da Allah subhanahu wataala ya wajabta musu shiga, amma suka ƙi shiga. Suka ce: "Inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakhilun." Akwai mutane ƙarfafa a ciki, ba za mu iya shiga ba, su ne Kana'anawa, mu ba za mu shiga ba. Idan sun yarda sun fito sun bar mana garin, za mu shiga. Aka samu wasu mutum biyu daga cikinsu suka riƙa yi musu wa'azi. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتم فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Suka riƙa musu nasiha: ku shiga, tunda Allah ne ya ce ku shiga, za ku yi galaba. Duk ƙarfinsu za ku yi galaba a kansu. Ba Allah ne ya ce ku shiga ba? Ku shiga. Amma suka dage, suka ce ba su shiga ba. Inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Har abada ba za mu shiga ba, haka suka ga Annabi Musa. Ka je kai da ubangijin naka ku yi yaƙin, mu muna nan a zaune, in kun gama ku zo ku gaya mana sai mu shigo. A lokacin Annabi Musa ya addu'a, qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqin. Annabi Musa ya kira su mutane fasikai, ya ce Allah, banda ni da ɗan uwana ba ni da wani, ka shiga tsakanina da waɗannan fasikan mutanen. Su ne waɗanda ya kuɓutar da su daga Fir'auna da azabarsa, amma ƙarshe haka ya riƙa kiransu fasikai. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. Allah tabbatar da maganar cewa fasikai ne. Ya ce to ya haramta musu shiga wannan ƙasar ta Baitul Maqdis shekara 40 za su yi ta ɗirkaniya suna fagamniya a bayan a cikin Sahara ta Sina. Haka kuwa suka yi har Annabi Musa Allah ya karɓi ransa, har Annabi Haruna Allah ya karɓi ransa, Annabi Musa Allah ya karɓi ransa. Duk ba su samu sun shiga ba sai a zamanin Annabi Yusha. Bayan wannan jil ɗin, wannan generation ɗin gaba ɗaya sun mutu, an samu wasu waɗanda suka ɗan fi su dama-dama, shine suka shiga. Su ma bayan sun shiga an samu nasara. Allah subhanahu wataala ya ce: "Udkhulul baba sujjada wa qulu hitta naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin." Aka ce su shiga a sunkuye, suna masu kaskantar da kai ga Allah don nuna godiya ga ni'imar Allah. Bayan gashi Allah ya musu ni'ima, lokacin da Annabi ya yi fathu Makka, shiga ya kansa a sunkuye, haka ya shiga abin nan, domin ni'ima ce Ubangiji ya masa. Amma fa badala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai suka canza, suka riƙa hinta, kuma suka ki shiga a sunkuye din.
Wasu malamai suka ce suka riƙa jan duwawu a ƙasa, wai ba dai za su yadda Allah ya ce ai ba. Ka duba ni'imar da ya musu. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idh ta'addana rabbuka la yab'athanna 'alaihim ila yawmil qiyamati man yasumu su'al adhab. Allah ya yi shela cewa har alƙiyama ta tashi zai riƙa aiko musu da waɗanda su dinga ɗanɗana musu azaba. Ka duba yaran nan na Falasɗin, Allah ya ƙara musu nasara, Allah ya ƙara musu nasara. Tun suna bin su da dutse suna jifan su, yanzu ka duba ka ga yadda suke a cikin kwanakin nan zaman majalisa gagara ya a Tel Aviv. Jiniya ta fara kuwa cewa ga farokin nan ya fara sauka a Tel Aviv. Haka suka tashi duk suka gudu. Zaman Netanyahu ya kewa. Suna cikin tsoro da fargaba. Duk wannan lugudan da suke yi na wuta na banza ne, tunda ba mayaƙan kuke kashewa ba. Mutanen da a ka'idar yaƙi ba a kashe, a ka'idar yaƙi ta da da ta yanzu ba a kashe mutumin da ba yaƙi yake ba, bai riƙe makami ba, ba a kashe yara, ba a kashe mata, ba a kashe tsofaffi, ba a kashe marasa lafiya. Amma sai su yi awanni suna bombing ɗin cikin Gaza, sai daga ba su ce sun kashe ɗan sunkuru guda ɗaya ko su ce sun kashe biyu. To duk waɗancan gawaki da ake ta yi ba, yanzu ana maganar sama da mutum 3,200 kun kashe su. Daga 7 ga wata zuwa yanzu 18, kwana 11. To suwa kuka kashe? In yan sunkuru ne, ayan sun ƙare. Nawa suke? To ko ba komai wannan kansa ya tirsa hancinsu a cikin ƙasa. Sun ga wulaƙancin da ba sa tunaninsa. A cikin adabiyyat nasu na literature nasu, cewa ake yi gurin wato sojojinsu su ne sojojin da ba a galaba a kansu. To ga sunan yara da duwatsu suka fara. An sa su a keji, babban keji, an rufe su. Shekara da shekaru suna cikin keji, wasu sama da shekara 17 suna cikin keji wannan yankin Gaza. Amma kuma gashi nan sun tashi hankalinsu, Amerika ta shigo da manya-manyan makamanta. Yanzu haka Joe Biden yana Tel Aviv. Yanzu haka yana can. Sun kasa bacci. So mu ci gaba da yi musu addu'a, kuma muna jin a ranmu cewa Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale waɗannan mutane haka nan. Yadda ya musu a baya haka zai musu yanzu ma. Duk yadda suka so su samu taimako da gudunmawa ba za su yi nasara ba. Wannan bi hablin minan nasi din ba zai ba su nasara ba. Yanzu an shiga majalisar abin nan Security Council na Majalisar Ɗinkin Duniya, wai za a fitar da ƙuduri na a tsagarta wuta. Ƙasashe 15, ƙasashe biyar masu kujerar naƙi, Amerika da Birtaniya da Faransa da Rasha da China. Sai sauran ƙasashe 10, su kuma sauran waɗanda duk shekara 2 ake canzawa. Za a ɗauko wata ƙasa a saka cikin 10 nan. 10 nan duk na banza ne. Kai ko 14 ne suka yarda da abu, in ɗaya daga cikin biyar ɗin ta ce ba ta yarda ba, ba za a yi ba. Ka duba wannan zalunci. Kuma a ce wai Majalisar Ɗinkin Duniya duniya za su ɗinke a nan, za a ɗinke. To yanzu an shiga da ƙuduri, dama an san duk aikin banza ne, ba wani amfani da zai yi. Kawai dai hayaniya ce a yi a Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa baki. An shiga da ƙuduri na a dakatar da tsagaita wuta, Isra'ila ta daina kisan kiyashi da take a Gaza. Da Amerika, da Ingila, da France, da wace ƙasa ce wajen su huɗu cikin manyan ƙasashen da suke sun ce ba abin nan ba. An samu kuma cikin 'yan rakiya, su ma an samu wasu ƙasashe su ma sun ce ba za a tsayar ba. Su ma sun ce ba za a tsayar ba. An samu wasu ƙasashe sun ce su ba ruwansu, akwai 'yan ba ruwanmu, su ba su ɗaga hannu ba, su ce sun yarda ba, su sun ce ba ruwansu. A ciki har da ƙasar musulmi.
Aka samu ƙasa huɗu wanda su kuma suka ce sun yarda a yi ƙudurin. To amma ina zai yiwu? Ko ɗaya ce cikin huɗun nan suka ce ba su yarda, shi kenan, ba wai wa zai ba. Ko ba yau aka fara kai ƙuduri wannan gurin ba, wannan majalisar ba, ba taɓa fitowa da wani resolution ba. To amma mun san abin yana hannun Allah, ba a hannun su yake ba. Addu'o'in mutane da suke ba su tafi a banza ba, insha Allah. Ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya ba su nasara, Allah ya dora su akan abokan gaban su, Allah ya karya wannan ƙasa, Allah ya wulaƙanta ta, ya rugurguza ta. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.